La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Haƙƙin ɗan uwanmu muke nema a bi mana, ranka ya daɗe, saboda har asibiti ta je a gaban kowa ta kai masa harbi da ƙafarta. Kuma tun da ya faɗi ƙasa har yanzu bai tashi ba, yana can gadon asibiti ana ta ƙoƙarin shawo kan matsalar da ta haifar masa, amma abin ya ci tara. Wai, sannu Zita a zirari uwar zuba. To ba gadon asibiti ba, ko cikin kabari ne Muktar ya cancanci fiye da haka hannun Zaituna. Zancen Umma kenan kafin wani jami'in tsaron ya katsa mata tsawa akan ta yi shiru kada ta sake magana har sai an bata umarni. Umma ta yi muƙos tana harare-harare, bakinta yana mimi. To yanzu dai kun ji abin da suke nema a yi musu, don haka za mu ajiye ta a nan har sai an yanke mata hukuncin da ya dace da ita. Sannan ku dawo mu san yadda za a shawo kan al'amarin. Tsakani da Allah ranka ya daɗe, ba a yi wa yarinyar nan adalci ba. Mun ji ta yi masa ba daidai ba, amma bai dace a ce za a riƙe ta nan ba, don wannan rigima ta cikin gida ce, bai dace a ja ta da tsauri haka ba, saboda faɗa ne tsakanin mata da miji, kuma kowa ya san ana samun matsala. Za ka koya mana yadda ake aiki ne? Wani ɗan sanda ya yi wa Kawu Sale magana cikin ɗaga murya, shi ma ya ba shi amsa cikin kwantar da kai ya ce, ba haka ba ne ranka ya daɗe, amma dai don Allah a duba lamarin da kyau, yarinyar marainiya ce. Mu ma dukkaninmu marayu ne. Kofar Musa ya ce, yasa kai ta ɗakin ajiya, idan kuka shirya sai ku dawo a yi magana. Zumbur Umma ta miƙe tana riƙe da ni tana faɗin, don girman Allah ranku ya daɗe, kada ku rufe min yarinya. Wallahi shi ya janyo ta yi masa abin da ta yi, don kowa ya san babu ruwanta shi ne da matsala. Idan ma kowa ya sani mu ba mu sani ba. Kofar Musa, je ka da ita kawai. Umma ta ƙara damƙe ni ina ta kuka na ƙanƙame ta. Wanda aka kira da Ƙofar Musa ya zo zai taɓa ni. Umma ta bige masa hannu tana faɗin, wallahi sai dai a kashe mu daga ni har ita, amma ba zan bari ku rufe min yarinya ba. Wata 'yar sanda mace aka kira ta saka kulki ta fara dukan hannun Umma, amma ta kasa raba ni da ita kamar yadda take so. Ana tsaka da haka wani jami'in ya shigo yana sarawa babban ya kame, sannan ya yi masa kuskus suka fice daga ofis ɗin bayan ya ce da 'yar sandar ta dakatar da dukan da take yi wa Umma a ƙoƙarinta na son ta ɓamɓare ni daga jikinta da ƙarfi. Mintuna tsakani muna maƙale da Umma. 'Yan sanda suka dawo suna murmushi suka ce da matar ta fice ta bar mu. Ta fice tana aika mana harara tare da yin ƙwafa. Umma ta ja ni ta zaunar da ni akan kujera, ita ma ta zauna a bisa umarnin da babban jami'i ya ba mu daga ni har ita. Sannan ya yi gyaran murya ya ce, to maganar gaskiya mun fahimci wannan lamari ƙarya ce kawai, babu gaskiya a ciki. Don haka mun kori wannan kes ɗin, ku je ku sasanta kanku a gida. Amma kafin ku je, ya dace mu yi muku iyaka da juna a matsayinmu na jami'ai. Daga yau kada wanda ya sake tayar da wannan maganar. Saboda mun kashe ta daga yanzu kuma mun binne ta a nan, tunda dama can kun kai matsalar kotun koli kuma ba a gama zartar da hukunci ba, to ba mu da abin da za mu yi muku a nan. Ku tashi ku je kuma ku tabbatar da an kashe wannan rigima daga nan. Wani sanyin daɗi ne ya ratsa zuciyata cike da tunanin abin da ya sauya musu ra'ayi lokaci guda kuma nan take. Wani ƙanin Muktar cikin zafin rai ya ce, ranka ya daɗe, haƙƙin ɗan uwanmu muke so a ƙwato mana fa. Saboda ta ji masa rauni, yanzu haka yana ƙarƙashin kulawar likitoci ne. Mu dai mun kori kes ɗin daga hannunmu, amma idan kun ga za ku iya kaiwa wani wuri, ƙofa a buɗe take. Zancen babban jami'in kenan sannan ya miƙe ya fice. Yaya Maimuna cikin ƙololuwar ɓacin rai ta ce, rashin adalci dai ake ƙoƙarin yi mana, to wallahi Muktar ya gama zama da ke daga yau ɗin nan. Hamza, miƙo min takardar sakinta da ya ba mu sallahun a bata. Ta miƙa hannunta ga wani ƙanin Muktar, wanda tunda aka zo wurin bai ce komai ba. Takardar ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata. Ta fusga cikin fushi ta wurgo min tana faɗin, gashi nan daga yau Allah ya raba mu da masifa da bala'i. Cikin sauri Kawu Sale ya duka ya ɗauki takardar ya saka aljihunsa ba tare da ya duba ba. Umma ta miƙe tana faɗin, masifa da bala'i kam yanzu kuka fara cin karo da ita. Kuma ku jira ku gani idan haƙƙi zai bar ku ku shaƙi iska mai kyau. Tana ƙare faɗin haka ta ja hannuna muka fice. ‘Yan sanda muka ci karo da ita ta shiga ɗakin. Umma ta nuna mata wuyanta da hannu alamun sai ta yanka ta. Murmushi kawai 'yar sandan ta yi ba tare ta ce komai ba. Kawu Sale ya biyo mu muka fito harabar wurin. MD na hango da babban jami'in suna ta hira har da dariya. Sosai mamaki ya kama ni saboda walwalar da na hango kwance akan fuskokinsu, kuma alamu ya nuna akwai kyakkyawar sanayya a tsakaninsu. Ban bi ta kansa ba daga ni har Umma. Kawu Sale ne kawai ya nufi inda suke.
Ina ji kafin mu yi nisa da su yana faɗa wa babban jami'in takardar sakin da aka bani, ban sanya suka yi ba. Muka nufi hanyar gida a ƙasa ni da Umma jugun-jugun babu mai magana. Har mun yi nisa MD ya biyo mu tare da Kawu Sale a cikin motarsa. Tsayawa ya dab da mu yayi fakin ya fito. Har ƙasa ya duka ya gayar da Umma kansa a duke. Umma ta amsa tana haɗe fuska, ni ma na gayar da shi fuska ta babu yabo babu fallasa, saboda har lokacin akwai busasshen hawaye akan fuskar tawa. Mama, ku zo na sauke ku a gida. Umma ta ce yi tafiyar ka kawai mun kusa ƙarasawa. Kada mu wahalar da kai, don Allah Habi ki shigo mu tafi saboda akwai maganar da za mu yi da shi idan mun je gida. Hannun Umma na ja muka shiga motar muka zauna. Ai Habi, wannan yaro babu abin da za mu ce da shi sai godiya, saboda shi ne ya kashe wannan gobara da ta tarnaƙe. Ba dan shi ba da yanzu ba mu san inda matsalar za ta tsaya ba. Don haka mu gode wa Allah mu kuma gode masa, saboda waɗannan mutanen da gaske suke yi sai sun nuna wa yarinyar nan iyakarta. Amma da yake ta Allah ba tasu ba, sai gashi komai ya dakata ba tare da sun ci galaba a kanmu ba. Daga ni har Umma tsit muka yi ba tare da mun ce komai ba. Kawu Sale kawai ke ta zuba shi shi kadai har muka kai ƙofar gidansa. Bayan mun fito ne Kawu Sale ya fara yi wa MD godiya. Umma ma ta yi masa godiyar ta shige gida. Kawu ya ƙaraso inda nake yana faɗin, ki gode wa Allah ki gode masa, dan shi ne ya yayyafa wa wutar ruwan sanyi ta kwanta. Kuma babban jami'in ya tabbatar min da cewa duk inda suka kai ƙara a cikin garin nan sai sun sa an kore su. Hawaye mai sanyi na ji ya zubo min akan fuskata, da sauri na goge sannan na kalli MD na ce, na gode maka sosai, Ubangiji ya ji kan magabata. Ina gama faɗar haka na cikin gida na bar shi a nan tare da Kawu Sale. Muryar Umma na tsinkayo a lokacin da na kutsa kaina gidan tana cewa, ni fa Kulu wallahi bana son mutumin can yana mannewa Zaituna. Haka fa shekaran jiya ko da muka fita mun gan shi a ƙofar gidan nan, haushi yasa ban bi ta kansa a lokacin da yake roƙon mu mu zo ya kai mu inda za mu je ba. Kaina tsaye na isa inda suke tsaitsaye suna magana na ce, shi ya cece ni a lokacin da mota ta tashi kaɗe ni bayan na fito daga ma'aikatar mu a ruɗe. Hakan yasa ya kawo ni gida. Kuma shi ne dalilin da ya sa kika gan shi kenan bayan mun fita, saboda wayata da ke hannunsa yana son ya bani. Dan jiya bayan mun dawo daga kotu Inna Kulu ta bani wayar da ya kawo a ajiye min. Yanzu ma ni ce na tura masa sako a lokacin da 'yan sanda suka zo tafiya da ni. Kuma kin ji abin da kawu ya ce, ba dan shi ba da ba mu san inda matsalar za ta tsaya ba. Shiru kawai Umma ta yi bata ce komai ba, illa butar ta ɗauka ta shiga ban ɗaki. Inna Kulu ce kawai ta fara jinjina abin tana faɗin, Allah ya saka masa da alkhairi. Kawu Sale ya shigo gidan yana yabon kirkin MD tare da nuna jin daɗin sa a fili dangane da halin girma da yake nuna mana. Takardar sakin ya ciro daga aljihunsa ya miƙo min yana faɗin, Allah ya raba ki da alaƙaƙai, Ubangiji ya kawo miki kyakkyawan sauyi a nan gaba. Hannu biyu na saka na karɓi takardar zuciya ta fes, sai dai ganin rubutun ya sa annurin fuska ta ɗaukewa, domin a kallon farko na gane ba rubutun Muktar ne a jikin takardar ba. Kenan dai har yanzu tana ƙasa tana dabo, tsugunna bata ƙare ba. Yawwa, bari na je yanzu na nemo mana motar da za ta kwaso miki kayanki. Zancen Umma kenan da ya sa na ɗauke kallona daga saman rubutun sakin wanda su yaya Maimuna suka yi min. Domin ganin rubutun ya sa na yi tantamar bai san wainar da suke toyawa ba. Umma ta fice na ja kafafuwana na shige ɗakin ta na kwanta ina cizon takardar a bakina saboda tunanin maganar da Muktar ya sha faɗa akan ba zai taɓa sakina ba. A haka zan ƙare a cikin gidansa a wulaƙance. Gudun ya sake ni wani mai kuɗi ya aure ni. Na ce, akwai Allah kuma baya barci ballantana gyangyaɗi. Zancen Muktar ne ya faɗo min tamkar a lokacin yake furta min su a cikin dodon kunnuwana, inda yake cewa komai zaki yi ki yanzu, aikin gama ya gama sai haƙuri, kuma zama da ni yanzu kika fara, don wallahi babu wata kotu ko alƙalin da zai sa na sake ki ba tare da amincewa ta ba. Yanda muka fara rayuwa tare haka za mu ƙare ta, saboda babu ɗan iskan ƙaton da zan bari ya aure ki bayan ya gama bibiyar ki da aure na, ba tare da yayi duba da illar ɗaukar wa kansa kaya a dalilin auren da ke saman kanki ba. Sautin ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi, saboda na yi amanna da cewa Muktar ba zai sake ni ta daɗin rai ba, ko kuma cikin ruwan sanyi irin haka ba. Wannan shiri ne daga hannun siyaye Maimuna. Shin ta yaya zan faɗa wa Umma har yanzu ina ɗauke da auren Muktar a saman kaina? Ki ƙyale ta kawai a kwashe miki kayanki, don ko kin bar su ba za su koma zama gidansa ba. Zancen da wata zuciyar ta yi min kenan cikin ƙwarin gwiwar take ƙara min akan rabuwa da gidan Muktar ta wannan hanyar. Kiran sallar azahar ya sa na miƙe jiki babu ƙwari na yi alwala. Ina tsaka da sallah yara suka shigo da gudu, Haidar yana faɗin ni na riga ku shigowa. Shigowar su ɗakin daidai da shigowar Inna Kulu da kulolin abincin mu a hannunta. Ajiye mana tamu ta yi a gabana tana faɗin ga abincin ku nan.
Kuma don Allah ki daure ki ci kafin ta dawo. Rungume ni yaran suka yi dukkaninsu suna faɗin, "Mama, mun dawo." Murmushin yaƙe na yi wa Inna Kulu ina ƙoƙarin zare jakar makarantar da ke bayan Haidar. Sannan na ce da ita, "Mun gode sosai, Inna." Haidar ne ya fara ƙoƙarin buɗe kular abincin. Ummu Salma ta dangure masa kai tana faɗin, "Kai dai ka sha haushi tunda ba za ka bari sai an baka ba. Kyale shi, ku je ku cire kayanku. Kai ma tashi ka je ka cire uniform ɗinka sannan ka zo ka ci abincin." Ya turo baki ya miƙe yana hararar Ummu Salma da ta janyo na hana shi cin abincin ba tare da ya cire kayansa ba. Tare da su muka ci abincin, babu laifi na ɗan ci da dama kafin na zare hannuna, saboda jin da na yi kamar zan yi amai muddin na ci gaba da cusa shi kamar yadda nake ta ƙoƙari. Ko da Umma ta dawo gidan, gaba ɗaya alamun jigata ya bayyana a fuskarta, amma haka tace da ni na tashi mu je a ɗebo kayan saboda na fi ta sanin kayana, gudun kar a haɗo da na Barira kuma hakan ya zamo wani sabon tashin hankali. Inna Kulu ta ce da ita ta ci abinci tukunna, idan ta yi sallah sai mu je. Ta ce ta yi wa mai motar kwatancen gidan, watakila ma sai ya riga mu zuwa. Dole ba dan taso ba ta zauna zaman cin abincin a gurguje sannan ta yi sallah, saboda kiran da mai motar yake ta yi mata a waya yana faɗin ita yake jira. Zuciyata babu wata walwala muka fito daga gidan bayan na baiwa su Ummu Salma umarnin su yi sallah da wanka kafin mu dawo. Tunda muka doshi ƙofar gidan na ji ƙirjina yana dukan lugudan uku uku saboda har raina bana farin cikin kwashe kayan da muke ƙoƙarin yi. Inda ta ni za a bi da an jira idan ya sake ni sannan a kwashe kayan, duk da bana zaton zan sake zama a gidan, amma kuma bana so mu yi wahala a banza. Kasancewar ina da makullin gidan a jikin na ɗakina da na ƙofar falo tare da wardrobe ɗin da nake ajiyar wasu kayana a kicin, hakan yasa ba mu sha wuyar shiga gidan ba duk da yake a garkame, alamu masu gidan ba sa ciki. Da mamaki muka isa tsakar gidan saboda ganin komai kaca-kaca tamkar an yi yaƙi, ko ina kwanoni da kofuna warwatse bayan tukunyoyi da aka jera kowacce an yi girki da ita an ƙi a wanke. Ganin murhu da itace a jiya tsakar gidan hakan ya sa na gano da shi Barira take girki. Kai tsaye muka kutsa kai cikin falon, ido na zaro waje saboda ganin an dawo da kujeru na inda aka ajiye na Barira. Sannan babu nata ko ɗaya a falon sai nawa da aka maye gurbin nata da su. Kasancewar mai motar tare yake da waɗanda za su taimaka masa, na ba su umarnin su fitar da kujerun waje su saka a mota. Sannan na buɗe ɗaki na. Inna Kulu tana faɗin, "Ita wannan amaryar haladiyar wani hamshaki ce a garin nan. Me kika gani?" Tambayar da na yi mata kenan ina tura ƙofar ɗaki na da na buɗe ina ‘yar dariya. Na ga gidan kamar bata san me shara ba, ballantana wanke-wanke. Ɗakin muka shiga ina faɗin, "Matar so ai ba za a auro ta don wahala ba. Da dai a ce shi ɗin ba son jiki ne da shi ba, da sai ya dinga gyara mata komai su huta da ƙazanta." Ikon Allah, Inna Kulu ta faɗa tana ƙoƙarin cire labulen ɗakin. Na yi ‘yar dariya sannan na ce, "To wallahi in dai Muktar ne har tsutsotsi sai kayanta sun yi ba tare da ya ɗaga su daga inda suke ba, balle ya kawar da su a ji daɗi. Saboda duk lokacin da na je Kebbi na sha dawowa garin nan na tarar da kwanoni suna tsutsotsi saboda baya iya ɗauke kwano a inda ya ci abinci, haka ma baya iya wankewa sai dai ya nemo wani ya ƙara ɓatawa. Gidan nan kuma tamkar an yi yaƙi a cikinsa don komai sai na gani tsakanin kwalayen tabar da yake sha, gwangwanin Maltina da ledojin ruwan pure water, wasu ma an sha rabi an ajiye, wasu kuma a ajiye suke sun fashe da kansu, sai tarin takardu da mujallun da yake bita tamkar wani Farfesa. Cap ɗijan, Inna Kulu ta faɗa tana riƙe da haɓarta. Fuskar ta cike da mamakin maganganun da na faɗa. Umma tana fito da kayan wardrobe ɗina ta ce, "Ai duk wanda ya zauna da Muktar dole ne a yi masa sannu kamar yadda ake yi wa mara lafiya idan an je ganinsa. Don zama da shi babban ciwo ne mai zaman kansa wanda babu maganinsa matuƙar ba rabuwa aka yi da shi ba." Ina dariya na ce, "Wallahi ko kashi yayi baya flushing Umma, haka zai cika masai abinsa ya wanke jikinsa ya fito." Tun ina zuba ruwa a cikin mutunci bana damuwa har na fara jin haushi ina masa ƙorafi, amma wallahi bai daina ba. Dan sai ya gama wankansa ya fita, idan na shiga ban ɗaki in tarar da kashin zan ƙarere cikin kwalbar masai. Dole ba dan na so ba nake zuba ruwa in wanke ban ɗaki na ina ta ƙunƙuni. Allah bai raba ni da matsalarsa ba har sai da muka dawo gidan nan. Wannan ai ƙazanta ce wallahi, amma idan kika gan shi fes-fes da shi kamar bai san wani abu ƙazanta ba. Cewar Inna Kulu kenan suna ƙoƙarin ɓalle gado bayan an fitar da katifu. Dariya na fashe da ita ina faɗin, "To wallahi Inna har da majina yake tofarwa a ƙasan toilet ɗin."
Sai na zo takawa na ji santsinta ya kwashe ni. Sannan ko a gidan nan haka yake, duk da ɗakinsa daban nawa daban, amma warin daban ɗakinsa yake yi. Wani lokacin har cikin falon nan gaba ɗaya gumewa yake yi saboda baya flushing tsawon kwanaki. Warin kashin ya haɗe da warin tabar sauri ɗaya. Ana tura kai ɗakin sa dole sai an fito ana toshe hanci. Da ƙyar na samu ya daina rashin zuba ruwa. Ko shi sai da na fara yi masa gorin idan an gan shi a hanya tsaf-tsaf, ɗakinsa kamar sheƙar ɓeraye. A haka nake jifansa da maganganun da suke sawa yana jin haushi har ya gyara dolensa, saboda na iya ƙoƙari na wurin ci gaba da wanke masa ban ɗakin amma na kasa. Ummu Salma ma da nake sakawa ta wanke masa, duk ranar da ta yi aikin ƙyanƙyaminta nake yi, ko kusa da ni hana ta zuwa nake yi. Tsakani da Allah ko nawa za a bani ba zan iya zama da Muktar ba. Ummu ta faɗa tana buɗe window ta furzar da yawo tana yatsa na fuska. Dariya ce ta sabace min nace, ai yanzu ya daina yana wanke kayansa, amma fa wallahi ba ko da yaushe yake flushing ba, saboda ɗabi'ar ta bi jikinsa baya iya aikin komai sai ci da kwanciya. Amma shara ma idan ban yi sa'a ya bar ɗakinsa a buɗe ba mun share masa ba, sai ya fi ƙarfin wata ɗaya har biyu bai nema a gyara masa ba, ko kuma shi ya gyara da kansa ba. Amma babu laifi sharar ma yanzu yana yi da kansa idan ya gaji da zama a cikin ƙazanta. Wannan kuma kin fi shi laifi gaskiya, don ke ya dace a ce kullum kina share masa ɗakin ko da ba za ki yi hidimar kashinsa ba. Umma ta faɗa tana haɗe fuska, sannan ta fitar da hanjin gadon waje ta dawo. Cikin sanyin jiki na ce da ita, ai ke Umma a baya yana barin ɗakin a buɗe ya yi tafiyarsa, amma yanzu kullum rufewa yake yi, sai an ci sa'a yake barin ɗakin a buɗe ya fita. Ko na ce ya ba da makullin a buɗe ɗakin a share masa sai ya ce a bar masa kayansa a haka sai ya tashi. To wannan kam daga ke harshe kuna da laifi tunda ba makulli ɗaya ba ne. Ki zaru wani ki ɓoye mana, duk lokacin da ya fita sai ki buɗe ki share masa ɗakin ki mayar ki rufe, saboda irin Muktar ko haƙƙin kansa ma baya iya saukewa balle na abokan zamansa, don wallahi a yanda yake ɗin nan ko dabba aka bashi kiwo sai ta mutu bai san ta mutu ba saboda rashin kulawa, balle a ce ɗan mutum mai buƙatu da yawa. Allah dai ya sauya miki da alkhairi, amma dai shi kan ba mijin aure ba ne ga macen da dukkan ta san ciwon kanta. Ta ƙare magana tana goge gwamin fuskarta. Inna Kulu ta yi tsaki ta ce, "Ni fatin inda lamarinsa ya fara bani tsoro, da na ji ta ce duk inda za ta je a faɗin garin nan ko ta daɗe ba zai neme ta ba, haka ma idan ta dawo ba zai tambaye ta ya ji lafiya ba. Wannan ai ba aure ba ne kuma rashin sanin ciwon kai ne wallahi. Na gani nan tsohuwa ce ba yarinya ba, amma idan fita ta kama ni, Sale ya dinga shimfiɗa min dokoki kenan. Idan ma na fitan waya bisa waya akan na dawo, hankalinsa ba zai kwanta ba har sai ya ga na dawo gidan nan na zauna." Umma ta riga ni faɗin maganar da nake ƙoƙarin fitarwa a bakina kenan, ta yi hanzarin cewa da ita, "To ai shi Salen mu daban ne, kowa ma ya sani wallahi." Inna Kulu tana dariya ta ce, "Dama can aikin ku kenan kori da nuna kun fi kowa iya zaman aure. Kin dai ga zahiri don ko ke ma kin san ba kowane namiji ne irin Salen mu ba." Umma ta faɗa kanta tsaye. Inna Kulu ta riƙe baki tana kallon ta da murmushi akan fuskarta, bakinta ya ƙi rufuwa saboda ta san gaskiya ce Umma ta faɗa. Dan ni kaina rayuwar kawu Sale na burge ni matuƙa, musamman da baya haɗa komai da Inna Kulu. A gaban kowa yana iya nuna mata ƙauna da kulawa, babu ruwansa da sun tsufa, ko 'ya'ya da jikoki ba za su saka shi jin nauyin ɗaura mata ɗan kwali ba, ko kuma ya kakkaɓe mata ƙurar hayaƙi a saman kanta idan ya ga ta ɓata mata jiki. Nama ma idan ya siyo wani lokacin idan ya ɗauki yanka ɗaya kafin a raba ya ci, to ita ma sai ya ɗauki ɗaya ya kai mata baki, haka za mu yi ta dariya. Zancen Inna Kulun ne ya katse min tunanin rayuwar aurensa mai ɗauke da kulawa tare da fahimtar juna. Tabbas Sale mutum ne, don ko ina zan iya bugin ƙirji na ce na yi sa'ar aure, don duk macen da mijinta bai damu da yawan fitar da take yi ba, gaskiya yana da rangwamen ƙaunarta. Saboda ke kanki macen da kike tambayar fita kullum yana barin ki babu musu, wallahi wata rana sai kin ji wani iri matuƙar kin san kanki. Dariya na fashe da ita ina faɗin, zancen ki haka yake inna, saboda ni kaina haushi nake ji a lokacin da nake tambayar sa fita. Wani lokacin ma baya bari na kai ƙarshen zancen balle na faɗi abin da zai kai ni yake cewa da ni sai kin dawo. Wata rana ma idan na ji haushi sai na ce, wai kai ba za ka ce da ni ba zan je ba, kullum da na faɗa ko baki ba na rufewa sai ka ce sai na dawo, sai ya ce idan tafiyar ce ba na so na yi zama na kawai. Sai ya fita ya bar ni cike da mamakin murɗaɗɗen halinsa. Ai duk macen da ke tambayar fita ko yaushe a ce mata ta tafi ba ta yi sa'a ba, gara a dinga yi miki iko da isa a wasu lokutan.
Ta hakan kike gane an damu da ke kuma ana kishinki. Shiru kawai na yi a kicin bayan na gama saka kuloli na a buhu, ina nazarin maganganun Inna Kulu masu ɗauke da zallar gaskiya, musamman da na tuno faɗan da na ji MD yana yi wa matarsa a waya akan yawan fitar da take yi tare da kashedin kada ya dawo ya same ta bata gidan. Kenan dai shi ma yana son matarsa? Tambayar da na yi wa kaina kenan kafin na ɗora Umma ta shigo kicin ɗin da masu ɗaukar kayan suka ɗauki buhunhunan. Kallona ta yi cike da sakin fuska ta ce, "Sai me kuma ya rage? Dan an fitar da kayan waje har an je an kai wasu an dawo." Murmushin yaƙe na yi wanda iyakacinsa kan fuskata, sannan na dudduba durowoyin, babu komai nawa sai na Barira da na bar mata, na ce da ita komai na kwashe. To zo mu je waje mu jira shi ya dawo a kwashe mu gaba ɗaya ko? Bayan ta na bi ina ƙoƙarin goge ƙwallar ta cika min kwarmin ido saboda kwata-kwata na rasa me ke min daɗi. Har ga Allah ba na son zama da Muktar, amma kuma ba na son rabuwa da gidan nan. Dan na yi sabon da ba na jin daɗin zama a ko'ina idan ba shi ba, ko gidan kawu Sale da nake ban rasa komai ba. Amma zaman da na yi na kwanaki 2 ba na jin daɗinsa. Muna ƙoƙarin fitowa falon muka yi kicibis da Barira, fuskarta a cure tana yi mana wani irin kallo wanda na kasa fassara ma'anarsa. Ta gefenta kawai muka raba za mu fice daga gidan, a sama na tsinkayo muryarta tana faɗin, "Allah dai ya sa ba a haɗa da kayan masu gidan ba." Na ce, "Ke ɗebabbiyar albarka, ki shiga taitayinki baƙar almara, figai-figai da ke, amma ke in yi haɗa kitifiri da salon makirci kala-kala. To ba kayan masu gida muka haɗa da su ba, rayuwarsa muka kwashe gaba ɗaya za mu tafi da ita. Banda ma da kike da ƙiƙiya ba ki da komai a cikin gidan, amma kike tinƙaho da shi. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, da gidan uba ake ado saboda shine tabbatacce ba gidan miji ba. Mijin ma irin Muktar wanda ko kansa bai taimaka ba, balle ya taimake ki ku gyara gidan da ke barazanar mutuwa saboda ƙazanta." Zancen Umma kenan tana nuna Barira da hannu a cikin ƙololuwar ɓacin rai. Janyo Umma na yi da nufin mu tafi, don ba na so a sake yin wani abu a ce mu ne da laifi. Barira sai kallon banza take aiko mana tun lokacin da Umma ta fara magana. Tana wurgo mana harara sama da ƙasa riƙe da ƙugunta har da murguɗa baki. Zuciya ta so yin gizani na kifar da ita domin ban san lokacin da na saki Umma na isa wurinta na nuna ta da hannu ba, amma bakina yana rawa na kasa furta ko kalma ɗaya saboda tunanin kalar dukan da zan yi mata. Duk da bandejin da na gani a gefen kanta ya nashe da jini. Umma ta yi hanzarin cewa da ni, "Zo mu je, kada ki biye wannan shashashar da ko uwarta ba ta ragawa ballantana uwar wasu. Ko da yake ai abin a nono aka tsotso, don barewa ba ta gudu ɗanta yayi rarrafe. Ladi cinnaka ce banza ko Amadu Kwambo." Kwafa kawai na yi raina a ɓace na juya. Bayan na gama yi mata kashedi da ido, tamkar na rufe ta da duka. Muna gab da fita gidan na tsinkayo muryarta a sama tana faɗin, "Allah dai ya raba mu da gayyar jaraba a gida, yanzu mutum zai sakata ya wala babu mai takura masa ko a sanya masa ido ana neman tona masa asiri. Allah ya raka taki gona." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina na.